Allah, ko za a gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim Unguwar Sunusi Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akaramakallah, ko za ka bayyana mana mahimmancin da azumin sitti Shawwal yake da shi, musamman ma a addinin Musulunci?
To alhamdulillahi, azumin sita Shawwal azumi ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da al'ummarsa su yi. Sannan kuma ruwaya ta zo daga mai masaukin manzon Allah, shine Abu Ayyub al-Ansari, wanda shine ruwaito hadisin cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kammala azumin watan Ramadana sannan ya bi da ƙwaya shidda, shine sita Shawwal, to ya kasance kamar wanda ya azumci azumin shekara ne. Wannan hadisi kuma duka malaman hadisi sun ruwaito, Bukhari ne kadai da Imamu Nisa'i su ne kadai ba su ruwaito wannan hadisi ba, amma duk malaman da ke ruwaito hadisai na manzon Allah duk sun ruwaito wannan hadisi. Akwai Muslim daga cikin manya-manyan malamai masu ruwayar hadisi. Kuma malamai abin da yasa suka ce duk wanda ya azumci sita Shawwal kamar ya azumci azumin shekara, manufar shine duk wanda ya aikata kyakkyawa guda, watan guda ɗaya, to za a ba shi lada guda 10. So da wannan in ka lissafa kwana 6 su ne a matsayin wata 2, kwana 60 kenan. Sannan in ka ɗauko kwana 30 su kuma kwana 300. Idan ka haɗa kwana 60 da kwana 300 ya baka shekara guda ɗaya. Malaman mazhaba irin su Imamu Ahmad suna cewa idan mutum har zai yi azumin sita Shawwal, to ana so ne ya jeranta ko kuma ya bambanta. Shi Imamu Abu, wato Imamu Ahmad, abin da ya ce kenan, kana iya jeranta shi kwana 6 a jere, sannan kuma kana iya raba, kai biyu ka huta, kai biyu ka huta, kai biyu ka huta. Amma malamai irin su Imamu Shafi'i su sun ce ka yi shi ne a jere kamar yadda manzon Allah ya ce a yi kwana 6. Shi ma Imamu Abu Hanifa haka ya ce. Ɗaya daga cikinsu huɗu shine Imamu Maliki, shine kaɗai daga cikin sauran malamai waɗanda suka shahara na mazhaba guda huɗu, banda sauran su Abu Sufyanu Sauri, banda su. Shi Imamu Malik shine kaɗai ya yi magana a cikin littafin Muwaɗɗa. Shi ma ɗalibinsa ne Yahaya, shine ke ba da labari cewa Imamu Maliki ya ce watan mutanen Madina ko kuma malaman Madina ba sa yin azumin sitta Shawwal. Dalili kuwa saboda suna tsoron kada jahilai su haɗa shi da watan Ramadana, ko kuma su zo da abin da baya cikin watan Ramadana su ɗauka yana cikin watan Ramadana ne. Shi manufarsa kenan, ba shi ba ne ya ce ba a yi, kuma ba shi ba ne ya karhanta. Ya ce dalilin kenan su malaman suke ƙyamar yin wannan azumin, kuma suke ganin kada su aiwatar da wani abin da zai zamo jahilai sun yi riko da shi, ma'ana kar su farar da wani abu. Amma yana magana akan malamai ne, ba yana magana akan cewa Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Domin iya bin sunna, to ya ka tambayi Imamu Maliki, ka san mutum ne mai bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka bai ce Annabi ba, kuma cewa wasu malamai ne suke yi. Kuma wasu daga cikin ɗalibansa sun tabbatar da cewa ma yana yin wannan azumin da sita Shawwal, amma yana ɓoyewa, ba kowa sai ya sani ba. Abin da ya sa ko ce haka, saboda kada malamai, manya-manyan malamai su yi wannan azumi waɗanda ake koyi da su, su kuma su yi koyi da su, su ɗoka cewa kamar ya zamo farilla ne, dole ne. Amma fa nan duka bayani ne na shi Imamu Maliki, kuma yana bayani ne akan wasu malamai na Madina, bai ce shi kansa ba. Haka magana take a cikin Muwaɗɗa, a cikin bayanin abubuwan da suka tattaru na azumi, wanda daga wannan hadisin sai na ƙasa, ko kuma daga wannan magana, don ba hadisi ba ne, ya yi magana ne, ba wai hadisi ba ne ga baki ɗaya. Ita wannan magana wadda ke cikin Muwaɗɗa kusan labari ne ake badawa. Ba haka kenan ana son kowa ya yi kwaɗayi don ya samu wannan falala ta neman yin azumin sitta Shawwal, domin fa'idodin da ke tattare da shi. Kuma yin haka shi zai sanya ɗan adam ya ƙara samun cikakken adadin abin da ake so, kamar ya azumci shekara ga baki ɗaya. Da wannan ne muke ganin ‘yan uwa kada a yi sakaci. Akwai azumi da dama, akwai na Litinin da kuma ranar Alhamis da kuma ranar Talata.
Sannan Aisha ta tabbatar da Annabi ba a taɓa yin wata ba face sai ya azumci azumi ko da ƙwaya guda uku ne a wannan wata. Amma an tabbatar da Annabi ya yawaita yin azumin nafila a cikin watan Sha'aban, domin wannan saboda tunanin tarban watan wata mai albarka, shine watan Ramadana. Amma kowane lokaci kana iya yin azumi kamar yadda malamai suka ce. Akwai ruwaya wadda Bukhari ya rawaito, amma kuma shi Imamu Maliki bai ruwaito a cikin littafin sa ba, Muwaɗɗa, cewa ba a yin azumi ranar Juma'a ko ranar sati, a kaɗaita da yin azumi. Amma Imamu Maliki ya tabbatar da cewa ana iya yin azumi ranar Juma'a kawai, kuma ana iya yin ranar sati kawai. Hujja sako shine Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo gurinsa ya tambaye shi akan azumi. Ya ce, "Zan iya yin kwana 3?" Annabi ya ce, "Eh." "Zan iya yin kwana 2?" Annabi ya ce, "Eh." "Zan iya yin kwana 1?" Annabi ya ce, "Eh." Amma bai ce masa ba kakkai ranar Juma'a ko kuma ranar sati. Da wannan ne malamai suke gani kana iya ranar Juma'a kuma kana iya ranar sati, duka ba a hana ba. Akwai inda shi Imamu Maliki yake tunanin makaruhi ne yin azumi na rana ta goma sha, wata rana ta 13 da rana ta 14 da rana ta 15, su ne kwanakin haske. Amma kuma ruwaya ta tabbata a cikin Bukhari, shi kuma ya tabbatar da cewa ana yi domin manzon Allah ya yi. Saboda haka da wannan za ka ga malamai dukkansu kowanne yana kawo ruwayar da ya fahimta da ita. To ba wai ana nufin kada ka yi amfani da kowace ba daga ciki. Sannan ba a yadda kuma ka faɗi abin da su ba abin da su suka rubuta ba, ka yi musu azarbaɓi ka ce Imamu Malik ya ce kada a yi azumin sitta Shawwal. Bai faɗa ba, ya dai faɗi cewa bai ga malamai suna yi ba. Da fatan Allah ka taimake mu.